Ko ba haka ba? Yanzu dan waƙar ubangidan mu baya mai goyon maraya Kwankwasiya ɗan Musa Amana ka tafi da mai kwana da aiki baya bacci bai likimo a ofis. Alƙur'ani inda na gode Allah ko a daji in ka ce Kwankwasiya sai je mage ya ce amana. Ko amana ai sai dan amana.
Gaskiya ne.
Yawanci ya san amana. Mai Abba gida gida tsohuwar kura ce marke na baka ji dan fari mai fuskar bature na annabi dan kalmar shahada.
Wannan haka yake.
Ya zaman ka. Otu wanti sirri muna nan ban yi dako.
Wannan saƙo zai je har wajen Madugu in Allah ya
Shi Abba fa zai yi gwamna. Shi kuma Kwankwasiya ɗan Musa Amana da yadda mai zama rabba Allah yana nan aiki zai fi rabba.
Allah ya
Amana kowa sai da nashi. Roƙon Allah wahaba in ka roƙa ya Allah sai ya amsa da sunan mai sama rabba Allah. Ni nan da kake gani suna na Awwal mai galura ruwan sanyi a jiyar Wahab ni na ja magana magana ta kura mai Kwankwasiya. Ni na Musa ya ga ya ka gano mai Kwankwasiya ɗan Musa Amana. Allah wallahi malam. Ka san da kake gani san da yayo gwamna garinmu hatta ɗan akuyan gidan mu an kayan kafe ka hangi mai. To babu ruwan mu malam. Mu ba mu san tashin hankali ba sannan ba mu biyan haraji. Ai kai ka san da wannan. To ba haka ba ni da komai Allah ya yi shi. Billahi da bi godiyar gon Allah in ka duba. Kaga duk san da ɗan Musa fa ya je furenza shi kenan dan Muhammad mu da wannan ai sai abin nan. To ba haka ba a cikin ƙasar nan zai dawo garin mu.
Gaskiya ne wannan.
Ah, to tun yana gwamna yanzu ka duba ya yi gada ta haura 10, makaranta ta fi 10. Na rantse ma da Allah balle ma ɗakin siyasa sai da ya fa guda 77.
Eh?
Da ya je can unguwanmu ya yi titin garinmu da mu wannan titin garinmu har ta.